Yunƙurin kama Malam Nasiru El-Rufa'i ya zo da cikas, yayin da aka shirya tsare shi da zarar ya shigo Najeriya bayan dawowarsa daga waje. Shi dai Malam Nasiru El-Rufa'i ya bayyana a hirarsa da yi da BBC tun kafin ya shigo Najeriya cewa yana bisa layi, shi ma ya san dole gwamnati za ta kama shi, domin ya samu labarin ana kitsa hakan domin kawo cikas wa jam'iyyun adawa. Kasancewarsa jigo a jam'iyyar adawa ta ADC, jam'iyyar haɗaka ta su tsohon shugaban ƙasar Najeriya Alhaji Atiku Abubakar. Hakan ko ta faru bayan shigowarsa filin jirgi, yayin da su Sanata Babba Kaita suka tare a wurin domin tarbarsa. Sai aka hango jami'an tsaron farin kaya, wato DSS, sun zo filin jirgi domin kama shi, yayin da ya ce sai sun rubuta masa a rubuce idan suna buƙatar ya bi su, kasancewar abin da doka ta ayyana kenan. Har aka ji shi yana cewa ko shugaban ƙasa ne bai zai faɗa masa ga abin da zai yi ba a matsayin shi na ɗan ƙasa mai 'yanci. Kana hayaniyar hakan, magoya baya da suka zo taransa suka jiyo suka bankaro cikin filin jirgin domin hana jami'an tsaron tafiya da shi, yayin da suka bashi kwaba suka sa shi a gaba zuwa raka shi gidansa da ke Abuja. Bayan isan nashi gida ne jim kaɗan ya hira da 'yan jaridu, yana cewa yunƙurin 'yan taiwa masa haƙƙinsa da ake ƙoƙarin yi ba kowa ba ne illa mai ba shugaban ƙasa shawara Nuhu Ribadu a ɓangaren tsaro ke aiwata hakan, yayin da ya kira shi da cewa karen farautar gwamnatin tarayya wanda ke sawa a kama da kuma ɗaurewa babu bisa tsarin doka. Ba jiyo ta bakin gwamnatin ta Najeriya ba bayan zargin da Malam Nasiru El-Rufa'i ya jefa a kan shi mai ba da shawara ɓangaren tsaro, wato Malam Nuhu Ribadu. Ku kasance da mu a wannan tasha domin samun cikakken rahoto da zarar mun samu jin ta bakin ɓangaren na fadar ta shugaban ƙasa ko kuma shi Nuhu Ribadu da ake zargi da aikata wannan aika-aika. Ku kasance da mu domin samun cikakken wannan rahoto a shirinmu na gaba. Kada ku manta ku mana subscribe, ku mana like, sannan ku aje mana comment a sashin tattaunawa da masu sauraro. Zama lafiya.
Chief of Staff.
Bai ba. Za ku sani a dama damuwa ne. Kar ku sani a kai.